A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Mai magana Shu'aibu Ibrahim Akarami. Wata matsala ce babba wadda ta daɗe a cikin al'umma, kuma ana nan ana aikata ta. Wasu suna jin wa'azi sun bari, wasu kuma har yanzu ba su bari ba. Amma da yawa mutane sukan gane cewa wannan ba ƙaramin matsala ba ce idan ta taɓa shaksiyarsu, wato ta taɓa jikinsu, gangan jikinsu. To a nan wasu wa'azi yake zo musu, ko da an gaya musu Allah da manzansa ya ce babu kyau, to amma kuma daga baya sai su gane menene wannan masturbation, istimna. Masturbation, istimna, mutum ya riƙa wasa da gaban shi namiji har ya fitar da abin da zai fitar, ko kuma ita matar ta riƙa wasa da gabanta har ta fitar da abin da za ta fitar. Wannan ba ƙaramin bala'i ba ne, wannan ba ƙaramin masifa ba ce. Allah ka shirya mana da zuriya, Allah ka datar da mu. Sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya kawo mana ta yin aure. Idan ba ka da aure kuma ya ba da mafita wadda za a yi amfani da ita domin ka samu sauƙi a cikin rayuwarka. Shi addini na musulunci addini ne mai sauƙi. Idan ka ɗauko abin da ya fi ƙarfinka, kai ka ɗauko da kanka, ba a yi maka abin da ya fi ƙarfinka. Shi Allah da ya halicce ka, ya tsara maka rayuwarka, ya san kai kowaye. Idan yi maka dukiya, ya baka kuɗi, to shine daidai a gare ka. Idan ya barka cikin talauci da ɗan abincin da zaka ci sai ka samo, shine daidai a gare ka. Hikimarsa ce, ba a shiga cikin hurumin Ubangiji. So idan kana da iko na yin aure, kai aure. In babu, aka ce maka ga abubuwan da za ka yi, ka riƙa ɗauka azumi, ka riƙa kaza, ka riƙa kaza, zai kange ka. Sannan kuma ai kai ma akwai yar uwarka irin ka talaka, akwai yar uwarka irin ka talaka. Idan ka tashi za ka yi auren, sai ka je ka samo irin ka wadda ta san baka da shi. Kar ka je ka ɗauko abin da ya fi ƙarfinka. Yatsun hannuwanmu ba daidai ba ne. So idan ka tsara ma rayuwarka haka, sai ka samu sauƙi, sai zuciyarka ta samu natsuwa. Amma idan ka ce ba haka za ka yi ba, za ka daɗe cikin tashin hankali. Tashin hankali ya dingi samun ka kenan. Zuciyarka ba natsuwa, ba ta control, ba ka bambance kaddara mai kyau da mara kyau. Allah ya sa mu dace. So wannan abu yana haifar da illoli matuƙar gaske masu ɗimbin yawa. In dai ka fa dama can kila gaban naka ba mai girma ba ne, ka zo kuma kana wannan masturbation, kana wannan wasa, ba za da yawa ma kam ba su gane wannan illa ba wallahi sai da suka yi aure suka ce ashe haka abin yake. Za ka ji tambayoyi, ban san iyakacin tambayoyin da aka yi mana akan abin da ya shafi masturbation, wato istimna, wasa da gaba ba. Yakan haifar da matsala matuƙa. Sannan kuma aka yi rashin sa'a kai aure, matarka tana da sanyi ko kai kana da sanyi, ga wasa da gaba, ga shi dama gaban naka ba mai girma ba ne, sannan ga sanyi, mutuwa plus mutuwa, kamar yadda na faɗa ran nan, mututtu. Wa zai fassara mun? Ka mutu ne ai, saboda ba za ka taɓa gamsar da iyalinka ba, kai kanka ba za ka ji daɗin jikinka ba. Illolin shi ga maza, bari ku ji. Da farko illolin istimna, masturbation ga maza, ƙanƙancewar zakari. Hannun nan yana da dafi saboda abubuwan da yake damƙa yake mu'amala da su koyaushe. So akwai dafi mai zafi. Shi yasa yanzu, me yasa kun san dalilin da fiƙihun da ke cikin cewa manzon Allah sallallahu alaihi ya hana mari a fuska? Hannu da kuke ganin shi masifa ce. Mutum zai ɗauki bulala ya duka a shanye, mutum zai ɗauki sanda ya duka a shanye, mutum zai sami bayan mutum ya duka a shanye. Amma idan mutum ya dunkula hannun shi ya buki mutum, sai ga ya sume, wani ma ya mutu kenan. Hannu yakan sa ƙanƙancewar zakari. Masturbation yakan sa fitar farin ruwa a gaban mutum, a zakarin mutum namiji. Masturbation yakan kawo raunin jiki, ka ji jikinka ba kuzari, ba ƙarfi, gaɓoɓinka ko ina ba ka natsuwa. Masturbation yakan kawo kokwanto, ya ga mutum gashi nan, kaga yana magana yana ta kokwanton abin, haka ne ko ba haka ba ne, shi kanshi bai sani ba. Masturbation yakan jasta samun mutum rashin natsuwa, kamar yadda na faɗa. Za ga shi bai da natsuwa, kullum a firgice, kamar an masa wani abu. Masturbation yakan sa mutum saurin tsufa saboda gaɓoɓin shi idan mutum yana yi, za ka ga yadda kowane da yanayin jinin shi, wani za ka ga yana jijjiga, za ka ga yana jijjiga. So sannan kuma yakan sa fitsarin jini.
Masturbation yakan kawo fitsarin jini, tsargiya. Sannan kuma masturbation, istimna, yakan kawo zafin fitar fitsari. In za ka yi fitsari ka ji raɗaɗi, wani ma sai ya yi kuka, in mace ce wata ma sai ta yi kuka. Masturbation yakan sa rashin samun rabo, ba za ka iya samun 'ya'ya ba da wuri, to kuma Allah ya kaddara za ka ga takaitattu ne. Masturbation yakan kashe ƙwayoyin halitta. Halittar da Allah subhanahu wata'ala ya kaddara maka, abin da zai same ka zai same ka, sai ka bi ta wata hanya ta yadda kake biya ma kanka buƙata, duk za su zazzage. Na ƙarshe, a taƙaice nake gaya muku, abin suna da yawa. Na ƙarshe, masturbation, istimna, yakan kawo saurin kawowa wajen saduwar da kuke ta faman tambaya ɗin nan. Ko lafiyar ka ƙalau, matarka ba ta da sanyi, kai ma ba ka da sanyi, idan ya zamanto kana masturbation ba ka da wani uzuri, cikin minti 1, 2, 3, 4 ka kawo wajen saduwa, ka bar mata cikin bala'i da tashin hankali. Allah ka shiryar da mu. Allah ka cire mana wannan abun a cikin al'ummarmu. Allah ka ɗauke mana wannan, ka shiryar da mu ya Allah. Ba dabarar mu bace, ba wayan mu ba ne. Allah ka cire mana wannan aiki. Ga maza kenan wannan. To bari ku ji na mata. Masturbation yakan sa lalacewar farjin mace. Zai lalace kwata-kwata, bai da wata kima, bai da wata daraja. Kusan da wannan ya buɗe gaban, ba wani kima, ba daraja. Masturbation ga mata yakan sa fitar farin ruwa a gaban, ita ma nasu ya fi illa ba. Masturbation yakan kawo yawan kokwanto kamar yadda yake kawo ma namiji ga mata. Masturbation yakan sa zubewar nono, nonon mace. Za ku yi mamaki. Masturbation yakan sa nonon mace ya zube, gata da ƙananan shekaru. A kiyaye shi, a yi aure, in ba hali a yi ta addu'a ana azumi. Yakan sa nonon mace ya zube. Masturbation yakan kawo bushewar farji. Mace ta zamanto ba ta da ni'ima ko kaɗan, saboda ta ƙarar da ni'imarta ta wata hanya daban. Allah ka shiryar da mu. Masturbation yakan kawo babban wannan matsalar taku kuma da kuke ta tambaya, ɗaukewar sha'awa. Ba kya sha'awar mijinki, ko me zai miki ba kya sha'awar shi, shi ma haka. Ba masturbation yakan kawo fitar ƙuraje ƙanana, kamar yadda sanyi yake sa mace gabanta ta fitar da ƙananan ƙuraje, ko kuma gaban ya ta yayyankewa, ko kuma wasu ƙuraje manya gefe da gefe. Masturbation yana kawowa. A kiyaye. In aka kiyaye za a samu abin da ake so. Wai idan menene aka ce, idan kunne ya ji, gangan jiki ta tsira. Sannan masturbation yakan gusar da budurcin 'ya mace. Ga ta da yarinya ce budurwa 'yar shekara 20 ko 25, ko bata ma kai haka ba, gashin an yi aure sai mijinta ya zakke mata, sai ya ji kawai wannan kamar ta taɓa haihuwa biyar ko shida. Kun san abin da nake nufi. Kun san abin da nake nufi. Saboda haka sai a kiyaye. Masturbation ga 'ya'ya mata su ma yakan sa bushewar fatar jikin mace. Fatar ta ya zamanto kamar 'yar shekara 60 ga ta 'yar shekara 35. So sai an kiyaye wannan. Sannan shi kanshi masturbation ga 'ya'ya mata yakan yin saurin kawowa, wadda ita ma daga an zo mata sai ta ji buƙatar ta biya. Saboda kamar yadda namijin can yake bin hanyoyi, wajen hanyoyi wajen biya ma kansa buƙata, to haka ita ma. Sannan kuma yakan kawo na ƙarshe, masturbation yakan kawo rashin samun haihuwa. Wannan illolinsa kenan. Duk mutumin da zaka zauna da shi ka gaya mishi, ka ce masa ya baka maganin masturbation, to kai ka tambaye shi, to ba kai ka ce to misali, zan muku misali, ina son ka bani maganin masturbation, sai in ce to Maganin zina fa, ina son baka, ka san maganin zina? A daina zina? Ka san maganin a daina ƙarya? Ka san maganin a daina ha'inci? Ka san maganin a daina cin amana? Da ɗaya suke wannan. Wai a baka wani ƙwayoyi, ko a baka wani fahami, ko a baka wani sirri wai da zaka daina, to sai a baka fahimin da zaka daina ƙarya. Saɓo ne cikin saɓanni. Kai ne zaka je kai ma zuciyarka faɗa, ka gyara tsakaninka da Allah, illa iyaka. Kar a manta da subscribing da sharing da comment. Ku biyo ni a karo na biyu, za mu ci gaba karatun, mun fara kenan tunda tambayoyin suna da yawa. Allah ya mana albarka, ya shiryar da mu. Allah ka shiryar da mu, Allah ka shiryar da mu. Muna muku fatan alkhairi, ma assalam.